Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji matasa 440 za su samu gata yayin da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya shirya aurar da su a Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin zai ɗauki nauyin aurar da matasa 440 'yan asalin jihar Kano da ƙananan hukumomi 44 na jihar. Bayan ga ɗaukar nauyin auren daga farko har ƙarshe, Sanata Barau zai ba ma'auratan jari domin samun abin dogaro da kansu yayin da suke tare. Wannan bayanin ya fito ne daga bakin makusancin Sanata Barau, Alhaji Fahad Ogamboye, wadda aka fi sani da Ogamboyen Sanata Barau Maliya, in ji rahoton Daily Trust. Yayin da yake zantawa da 'yan jarida a Kano, Ogamboye ya ce wannan shirin wani ɓangare ne na jajircewar Sanata Barau wajen tallafawa talakawa da inganta rayuwarsu. Ogamboye ya bayyana cewa za a ringa kiran waɗanda za su amfana da wannan shiri da sunan 'yan gatan Sanata Barau Jibrin Maliya. A cewar Ogamboye, shirin auren gatan zai ƙarfafa darajar addinin Musulunci da kuma zaburar da matasa wajen zaman masu iya dogaro da kansu. Ya kara da cewa wannan shiri bai saya kan jam'iyyar siyasa ko akidar kowa ba, domin kuwa duk wani matashi daga kowace karamar hukuma zai iya amfana. Ogamboye ya bayyana Sanata Barau a matsayin gwarzo da ke tsayawa wajen kare darajar Musulunci da tallafawa jama'a, yana mai cewa ya zama haske ga al'umman Kano da arewacin Najeriya baki ɗaya. Ya ce Sanata Barau, wadda ya kasance jigo na dimokuraɗiyya da jakadan zaman lafiya da haɗin kai, ya fito da wannan sabon shiri na ɗaukar nauyin aure fiye da mutane 400 a Kano, inda zai biya komai daga farko har ƙarshe. Bugu da kari, zai ba ma'auratan jari domin dogaro da kansu. Wannan ba ƙaramin abu ba ne daga mataimakin shugaban majalisar dattawa. A ƙarshe, Ogan Boye ya yi kira ga al'umman Kano da sauran 'yan Najeriya da su ci gaba da marawa Sanata Barau baya ta hanyar yi masa addu'o'i. Ya kuma yi kira a ringa yi wa shugaba Bola Ahmed Tinubu addu'a, yana mai cewa shugaban na ƙoƙari kuma mun gamsu da manufofinsa suna kan hanyar kai Najeriya ga tudun tsira. Dole ne mu tallafawa shugabanninmu da addu'o'i domin samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. To masu sauraro, ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.